TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku wani taƙaitaccen labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Wuf. Na san har yau masoya suna nan suna marmarinsa, suna ganin cewa ranar da za a dawo, ko kuma cewa suna ganin uwa ba za a dawo ba. To masoya, ana nan dai ana shirya wannan fim ɗin, wanda na san cewa fim ɗin zai matuƙar ba ku nishaɗi kuma zai matuƙar burge ku, kuma ku kanku za ku ji daɗi a ranku. Idan dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu ta A9 TV, insha Allahu za mu inda kawo muku cikakkun labarurruka wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Wuf. Na san cewa kuna so ku ga turka-turkar da za ta afku dangance da wannan fim ɗin mai suna Wuf. Kamar yadda kuka gani, Lilin Baba yana taka rawarsa, to lokacinsa ne, shi ya sa har yake taka rawarsa a wannan fim ɗin. To fafatawar da za a yi sai ta fi wadda kuka gani a baya. Ku kanku na san cewa za ku yi mamaki kuma za ku ji daɗi ku ce wannan fim ɗin an canja mai salo iri-iri. Kuma an ƙaro muku mutane sosai a cikin wannan fim ɗin mai suna Wuf, wanda mutanen nan za su yi matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗi a ranku. Wanda su kansu iya acting ɗinsu zai burge ku. Na san masoya za su so in gaya musu waɗannan mutanen ko su waye. Amma in ba za ku damu ba, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan. Insha Allahu za mu nuna muku duk abin da muke so mu gaya muku wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Wuf. Labari ne cikakke aka kawo muku shi, wanda na san cewa za ku ji marmarin cewa ku ga an sa muku kwanan wata wanda za ku kalli wannan fim ɗin. To kwanan watan mai sauƙi ne, kuma dawowan mai sauƙi ce. Har yanzu dai ana nan ana shirya muku shi, wanda in aka fara yin sa za a daɗe ana yin sa ba tare da an ce wai an tafi hutu kamar yadda aka tsaya ba. Idan dai kuna so ku yi mana magana, ku yi mana liking kuma ku yi mana comment. Duk za mu ba ku amsar tambayoyinku da kuke nema a wannan fim ɗin mai suna Wuf. Kuma in ba za ku damu ba masoya, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu. Za mu nuna muku wani ɗan taƙaitaccen wani ɗan short ɗin bidiyo wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Wuf. Na san cewa zai matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗi a ranku kuma za ku yi nishaɗi. Tunda ku masoya ne, kuma masoya mu kuma mutanen masoya ne. A kowane lokaci muna sa muku abin da zai ƙayatar da ku, wanda kuma zai burge ku kuma zai ba ku nishaɗi wanda za ku dinga jin daɗi a ranku. Kuma in ba za ku damu ba, ku danna mana subscribe kuma sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu. Amma a wannan tasha har yau ina ƙara sanar muku ba a ita ce kun san ake sakin wannan fim ɗin mai suna Wuf ba. Mu dai muna kawo muku ingantaccen labari ne wanda ya danganci fim ɗin, wanda na san cewa za ku ji daɗi a ranku kuma fim ɗin zai ba ku nishaɗi kuma zai ba ku marmari. Kuma za ku so ku ji menene yake so ya faru ko kuma me ake so a nuna muku a wannan fim ɗin mai suna Wuf. Na san cewa za ku yi muradin cewa ku gani wai wace turka-turka ce za ta faru. To wannan turka-turkan ni ba za ku so ku ji a bakina ba. A yanzu mun zanta da manema labarai da yawa wanda suka danganci wannan fim ɗin. Wanda kuma su a wajensu muka ɗauki labarin kuma har suka yarda mu sakan muku shi wanda za ku ji daɗi a ranku. Amma mu ma ba da bakinmu za ku ji ba, sai dai ku ji daga bakinsu. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Za mu gaya muku waɗannan mutanen me suke cewa, kuma shahararru ne a cikin Kannywood. Su kansu iya su kaɗai ya ishe ku ku zama na cewa abin da muke gaya muku gaskiya muke gaya muku. Kullum ta Allah muna ta ƙara tunasar da ku a wannan fim ɗin. A wannan rana ta Alhamis, duk ranar Alhamis ake sakan muku shi, to ba za mu taɓa mantawa ba, kuma kuma na san masoya ba za ku manta ba. Kuma na san cewa ku kanku kuna muradi kuma kuna marmarin ku ga wannan fim ɗin an sake shi a wannan lokutan. Ƙarfe 8 na daren Alhamis Na san kuna nan kun kunna datar wayarku kuna jira a saki wannan fim ɗin. To har yau muna nan dai, muna nan, muna nan, muna nan, muna shirye-shirye. Kuma bara ku ji ɗan labarin da muka zanta da masoyanmu wanda suke tattaunawa akan wannan fim ɗin mai suna Wuf. Za ku ji comment ɗin da aka yi mana ko kuma abubuwan da ake gaggaya mana a wannan fim ɗin. Har yau ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kuna bibiyan mu kuma idan dai kuna jin mu kuma kuna sauraron me muke gaya muku, ko kuma in ce kuna fahimtar abin da muke so mu nuna muku ko kuma mu fahimtar da ku. Labarin ya zo ƙarewa ko kuma labarin ma yanzu aka fara. Kun san duk magana ɗaya ce, tunda har yanzu ba a kai ku inda ake so a kai ku ba dangance da wannan fim ɗin. To shi yasa nake ƙara bibiyar ku kuma nake ƙara sanar muku muna nan dai muna aikinsa. Amma da a ce mun gama aikinsa, ga tuni mun fara sakan muku shi a wannan ta rana mai albarka ta ranar Alhamis. Kuma ƙarfe 8 na dare, wanda kai kaɗai da ka shiga ɗaki kake ƙyalƙyala dariyarka kake jin daɗin wannan shirin. To shi wannan shirin ya zo da abubuwa iri-iri kuma ya zo da mutane kala-kala. An canja mai salo ba kamar yadda kake tunani ba. An yi abubuwa iri-iri wanda abubuwan na san za su faranta maku rayukanku kuma za ku ji daɗi a ranku kuma za ku yi marmarin wannan fim ɗin. To insha Allahu idan dai kuna bibiya ta a wannan tasha tawa ta A9, labarurruka na dukkan da kowane fim da ka sani, idan dai ana yin sa a cikin Kannywood kuma ya danganci cewa ana sakinsa a duk ranakun da ake sakinsa na ranar sa ƙarfe 8, to ina kawo muku labarurrukan da har muka je muka ɗauka a wannan waje namu. Kuma a yanzu muna miƙa godiya ko kuma muna miƙa gaisuwa da rasuwa da aka yi, kuma na san cewa ku a yanzu masoya hankalinku ya karkata ga rasuwan nan da aka yi. To ita ma dai muna miƙa gaisuwa a bisanin 'yan Kannywood da aka yi musu wannan rasuwar. To kuma har yau yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata in sa muku ku ji muryar wa'innan mutanen da nake gaya muku cewa mun zanta da su a wannan fim ɗin mai suna Wuf. Na san za ku so ku ji su waye wa'innan mutanen da muka zanta da su, ko kuma su waye wa'innan mutanen da muka yi magana da su. To a yanzu ga mu nan dai, yanzu za mu ba wa mutum ɗaya wanda zai yi magana, ku ji irin maganarsa kuma ku ji irin lafazinsa me zai ce a wannan fim ɗin mai suna Wuf. Kuma na san cewa ku kanku masoya za ku yi muradin cewa ku ji kun ji sunansa.
Kun ji dai abin da ya ce.
Kuma in gaya muku shi waye wannan.
Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron 'yan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro.
To ni dai ba za ku ji daga bakina ba. Shi wanda yake neman ya ji labarin sai dai ya ji daga labarin wanda ya wallafo labarin.
Kun san ko a ina ne ana jin tsoron ma'aikata, ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa kuma kowa ya sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali, za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna a kan wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Idan dai kun biyo mu a hankali, za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan ɗan basi. Wai me yasa ɗan basi duk wata amsa ya sani, ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma a'a menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta? Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi ɗan basi dole ne ya san kowane yare, saboda ka san yaron kana bara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushi, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai Ya taɓa cin mushi a baya. To me za ka ce akan ɗan malam, akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya. In an ɓata da mai gida, ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan, ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake sakar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne, domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna mutane. To kun gani, ko kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushi yake ci. A Hausa Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana, wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren ne ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai, wanda muke tattauna da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana. Tun a can baya, Kanabara ya faɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaran da kansa, wanda shi kansa Kanabaran da kansa ya sa gasa akan wannan tambayoyin da ya. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar, ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar. To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san wa'insu ƙiri suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, A Top 9 TV mai nasara insha Allahu. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba, duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka, saboda mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kusan cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To Ku biyo mu a hankali, za ku ji wannan tattaunawa da za mu da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba, za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode, masoyan 8F9 TV.